Danna subscribe sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Zuwan shehin malami Sheikh Malam Aminu Ibrahim Daurawa a jamhuriyar Nijar, sashin Hausa na Télé Sahel kamar yadda kuke gani. Masu sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci a cikin wannan tasha ta mai albarka ta Hausar mu TV. Masu sauraro, a yau muna ɗauke da rahotanni tare da labarai daga jamhuriyar Nijar ɗin. Kamar yadda kuke gani dai, fitaccen malamin nan Sheikh Malam Aminu Daurawa da ke Najeriya shi ya dira a jamhuriyar Nijar, birnin Yamai, inda ya zauna a cikin gidan talabijin na sashen Hausa na Télé Sahel, inda ya bayyana makasudin zuwansu jamhuriyar Nijar, sannan ya jaddada irin tsarabobi da suka zo da su zuwa jamhuriyar Nijar domin ƙara ƙarfafa alaƙa da kuma zamantakewa, domin ya ce dukkan ɗan Nijar ɗan Najeriya ne, haka dukkan ɗan Najeriya ɗan Nijar ne. Haka zalika, idan muka tafi ajandar shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Janar Abdurrahman Tchiani, ɗauke muke da rahotanni kan abubuwan da suka wanzu bayan ziyarar shugaban ƙasar Chadi Muhammad Idris Deby Itno, wanda suka zauna suka tattauna. To labarai dai da rahotanni sun fita kan yadda suka jaddada kulla hulɗa domin yaƙi da ta'addanci. Za ku ji yadda tattaunawar ta gudana da kuma al'amuran da suka wanzu yayin wannan ziyara, yayin da ya kammala ziyarar tasa bayan gama tattaunawa da kuma ƙulla dukkan abin da zai ciyar da ƙasashen gaba, ya ɗauki hanyarsa ta hawa jirgi domin komawa ƙasar Chadi kamar yadda kuke gani. Haka zalika, idan muka gangara Burkina Faso, ɗauke muke da wata tawaga, inda tawagar shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Janar Darme Abdulrahman Tchiani ta je zuwa gurin shugaban ƙasar Burkina Faso, wato Kaftin Ibrahim Traore, domin miƙa wani saƙo na musamman, saƙon shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Janar Darme Abdulrahman Tchiani. Masu sauraro, sai ku gyara zama, ku biyo mu a sannu a hankali, daki-daki, dalla-dalla, domin saurarar cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su a daidai wannan lokaci. Don nan za mu ce a sha kallo lafiya.
Ita dai wannan ziyara na daga cikin tsarin da ke akwai tsakanin ƙasashen biyu da ke buƙatar lokaci zuwa lokaci a riƙa tuntuɓar juna domin tattaunawa akan duk wasu hanyoyi da matakan da za su taimaka don ƙarfafa hulɗar da ke akwai tsakaninsu. Ta haka ne albarkacin wannan ziyara shugaba Abdurrahman Tchiani na ƙasar ta Nijar da takwaransa Muhammad Idris Deby na ƙasar Chad suka gana tsakaninsu, haka zalika suka tattauna, kuma tawagogin ƙasashen guda biyu daga nasu ɓangare su ma suka yi taro tsakaninsu, inda suka yi nazari akan zantutuka da dama kamar hulɗar da ke akwai ta fannin tattalin arziki, ciniki da kasuwanci, da ma yanayin da ake ciki ta fannin tsaro a yankin Sahel, musamman faman da jami'an tsaro ke yi dare da rana da al'amarin ta'addanci. A ƙarshen ganawar tasu game da abin da ya shafi sha'anin tsaro, shugabannin ƙasashen biyu sun jaddada aniyarsu ta ci gaba da haɗa gwiwa don yaƙi da ta'addanci. Hasali ma shugabannin ƙasashen na Nijar da Chadi sun nuna gamsuwa da kyakkyawan tsari da haɗin gwiwar da ke akwai tsakanin jami'an tsaronsu, wanda hakan ya sa har kullum suke cin nasarori a yaƙin da suke yi da ƙungiyoyin ta'addanci a yankin tafkin Chadi. Bugu da ƙari, shugabannin ƙasashen biyu sun ba ministocinsu masu kula da sha'anin tsaro umarni na su gaggauta yin taron ƙwararru don ingantawa da ƙarfafa hulɗa ta fannin tsaron. A fannin tattalin arziki, shugabannin ƙasashen biyu sun yaba da kyakkyawar hulɗa irin ta maƙwabtaka ta gari da ke akwai tsakanin ƙasashen guda biyu, sannan sun jaddada aniyarsu ta yin duk wani abin da ya dace don ƙarfafawa da kyautata mu'amala ta yadda cuɗayyar kasuwanci tsakanin Nijar da Chadi za ta bunƙasa yadda ya kamata. Ta haka ne a fannin man fetur ƙasar ta Nijar ta amince ta riƙa saida ma makwabciyar ta ta ƙasar Chad man gazuwal, kuma ƙasashen biyu su gaggauta wajen ɗaukar matakan jan bututun mai da zai haɗa Nijar da Chadi. Kana hukumomin Duwan na ƙasashen guda biyu su ɗau matakan sauƙaƙa shige da fice ta fannin kayayyaki tsakanin ƙasashen biyu kafin a kai ga sa hannu akan yarjejeniyar aiki ta fannin duwan tsakanin su.
A fannin hikimomin sadarwa irin na zamani, ƙasashen biyu sun amince su gaggauta aikin jan wayoyin layin intanet da zai haɗa su tare da duk wasu hikimomin da suka dace ta fannin sadarwar. A fannin makamashi, ƙasashen biyu sun yanke shawarar su haɗa gwiwa domin aiwatar da projen kafa tashar samar da makamashi ta Sarkadamna wadda ke da gurin sarrafa megawatt 5,200. A fannin kasuwanci da masana'antu, shugabannin ƙasashen biyu sun yi farin ciki da nan zuwa gaba za su sa hannu akan yarjejeniya ta fannin kasuwanci da saka jari da yaƙi da fasa kwabri da kuma musayar hikimomin ciniki da kasuwanci. A fannin siyasa da diplomasiya, shugabannin ƙasashen biyu sun ce yana da muhimmanci ƙwarai da gaske ƙasashen na Nijar da Chadi su ƙarfafa hulɗarsu ta fannin siyasa, tattalin arziki, kimiyya da raya al'adu, sannan a riƙa yin tarurrukan kwamitin hulɗa tsakanin ƙasashen biyu lokaci zuwa lokaci. Taro na baya-bayan nan dai an yi shi ne a nan birnin Yamai, saboda haka taro na gaba ya kamata a yi shi a N'Djamena, babban birnin ƙasar ta Chadi. A wani fanni kuma, ƙasashen biyu sun ce yana da kyau su soke visa tsakaninsu, kuma sun jaddada aniyarsu ta sauƙaƙa ma juna duk wasu ƙa'idodi da sharuɗan da ya kamata 'yan asalin ƙasashen su cika domin shiga ko zamnawa don tafiyar da harkoki a cikin kowace ƙasa. Ƙasar ta Nijar ta yi farin ciki matuƙa da ƙasar Chad ta yanke shawarar buɗe ƙaramin ofishin jakadanci wato konsula a Diffa, kuma nan take shugabannin ƙasashen biyu suka ba ministocin harkokin waje umarni domin su gaggauta don tabbatar da wannan magana a zahiri.
A ranar yau ina Alhamis ne shugaban ƙasar Chadi Muhammad Idris Deby ya kammala ziyarar aikinsa na kwana ɗaya a nan babban birnin Yamai, inda ya samu wato rakiya ta ban kwana daga shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Janar Abdulrahman Tchiani, tare da rakiyar mambobin gwamnatinsa a hilin sauka da tashin jirage na Diori Hamani da ke nan babban birnin Yamai, a kamar yadda za ku gani a cikin wannan bidiyon. Kahin mu kasance ƙasar Burkina Faso kai tsaye, a wannan ɗaki muna tare da bakonmu, ɗaya daga cikin shahararrun malamai na addinin Islama da ke tarayyar Najeriya, wato Imam Aminu Ibrahim Daurawa, jagoran Hizba, da ya kawo ziyarar aiki a nan babban birnin Yamai da kuma ya kawo ziyara a nan ɗakin watsa shirye-shiryenmu na Télé Sahel. Mala, assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Yau kahin malam ya bayyana mana dalilin zuwan sa, muna son malam ya ba mu minti 2 kahin mu sake dawowa bayan karanta labaran namu. Idan mun je ƙasar Burkina Faso, inda daga nata waje minista da ke kula da makamashi na wannan kasa ta ta Niger, Farfesa Hawa Ahmadu, tare da wata muhimmiyar tawagar da ke dafa masa baya, suka kasance a birnin Wagadugu na ƙasar Burkina Faso domin ganawa da shugaban ƙasar Burkina Faso, Captain Ibrahim Traore. Wannan kuma domin wato mika saƙon shugaban kasa, shugaban jamhuriya Janar Abdulrahman Tchiani, a wani shiri da ƙasashen IOS ke son yi, musamman ma na kafa wata cibiya ta samar da makamashi mai aiki wato da sharbon ko kuma wato gawayi na yankin Sakadamna.
Wannan shirin da ƙasashen AES da yake a matsayin karo na farko da za su kaddamar da wannan shirin a hukumance, bayan ganawar da suka yi da shugaban ƙasar Burkina Faso, Captain Ibrahim Traore. Farfesa Hawa Ahmadu ta jinjina tare da bayyana godiyarta akan kyaukyawan tarbo da suka samu daga shugaban ƙasar Burkina Faso, Captain Ibrahim Traore. Kamar yadda na bayyana tun farkon shirin cewa a hali yanzu kai tsaye muna tare da shahararren malamin na tarayyar Najeriya, Imam Aminu Ibrahim Daurawa Kano, tare da Dr. Nazifi Inuwa Kano, da suka kawo ziyarar aiki na 'yan uwantaka na addinin Musulunci domin gabatar da karatuttuka a cikin wannan birni mai. Kai tsaye za mu tambayi malam dalilin zuwansa a cikin wannan ƙasa tamu ta Jamhuriyar Nijar.
To, alhamdulillah. Da farko muna godiya Allah, sannan muna godiya ga mutanen Nijar baki ɗaya.
Muna godiya.
Idan mun zo Nijar, dama mukan ce mun tafi gida.
Gaskiya ne.
Saboda dalilai guda huɗu. Na farko, yankinmu ɗaya. Na biyu, al'adarmu da yarenmu ɗaya. Kusan ma addininmu ɗaya. Sannan kuma ga alaƙa ta kasuwanci da ta auratayya da ta zamantakewa da ta makotaka, duka ta har hada.
Masha Allah.
Za ga 'yan Nijar da yawa a Najeriya, 'yan Najeriya da yawa a Nijar. Wani ya zo Nijar ya yi aure, wani ya je Najeriya ya yi aure. In an haifa ɗan sai ce ni ɗan Najeriya ne, ɗan Nijar ne. So kaga an riga an haɗe an zama ɗaya. Sannan dalili na biyu, akwai Alhaji Yusuf, wani ɗan kasuwa da ya gina masallaci da makaranta, kuma ya gayyace mu domin a zo a buɗe wannan masallaci, a buɗe wannan makaranta, wanda ƙarin ci gaba ne wajen ƙara bunƙasa addini da zaman lafiya a cikin wannan ƙasa.
A yaushe za a buɗe masallaci?
Tamu ta Nijar. To, wannan gobe ne insha Allah, Juma'a, za a gabatar da sallar Juma'a, sannan kuma za a yi wa'azi akan muhimmancin zaman lafiya da kuma haɗin kai tsakanin jama'a.
Yau shine malam dama na so na ce, bayan shi jagorantar buɗe masallaci, kamar akwai tsarabobi da kuka zo ma mazauna birnin Yamai?
Dama an san Da wuya a ce babu tsaraba.
Kasancewa dama ku shahararre ne.
Akwai tsaraba da yawa gaskiya. Daga cikin tsaraba akwai daura da za a yi wa ɗaliban ilimi akan wasu littafai guda biyu. Akwai Manzumatu Zamzamiya, wanda akan ilimin tafsiri ne, wanda shi Dr. Muhammad Nazif Ino zai gabatar. Sannan kuma akwai wani Arrasi fi Fiqhil Maqasid, wanda shi ma littafi ne na alqawaidul fiqhiyya da maqasid shari'a, wanda zan gabatar. Za a yi wannan rana Asabar da Lahadi. Har an sajjala ɗalibai kusan 200 wanda suka nuna sha'awarsu na musharaka akan wannan ilimi mai amfani. Sannan akwai kuma lacca da za a yi akan mahimmancin zaman lafiya da haɗin kai da kuma maganan auratayya da haƙƙin iyali. Idan mutum yana da iyali, akwai haƙƙin mata, akwai miji, akwai haƙƙin miji, akwai mata, akwai haƙƙin tarayya, har ma da dabaru da kimiyya na zamantakewa aure ga wanda zai sabuwa amarya ko za ta yi sabon ango. Kafin su yi auren ya kamata su dinga yin kwasa-kwasai na sati 3. A koyawa miji ya ake riƙe aure, a koyawa mace ya ake zaman aure.
To, wannan kenan. Masu sauraro, iyakacin takaitaccen rahotannin da muke ɗauke da su a daidai wannan lokaci a cikin wannan tasha ta mai albarka daga sashen Hausa na Télé Sahel a Jamhuriyar Nijar, birnin Yamai, muka tsakuro muku wannan tattaunawa da aka yi da Malam Ibrahim, Malam Aminu Ibrahim Daurawa, wanda ɗaya ne kuma guda ne daga cikin malamai a Najeriya wanda zai shigo Jamhuriyar Nijar domin buɗe masallaci da kuma gudanar da wa'azi da tafsiri da ma kira da jan hankali tare da faɗakarwa, musamman ma akan abin da ya shafi auratayya da kuma zaman lafiya tare da haɗin kai, kamar yadda kuka ji ya jaddada. To, muna fata Allah ya ƙara haɗa kayukanmu guri guda, ya kuma ƙara tabbatar mana da ci gaba mai ɗorewa tsakanin Nijar, Najeriya, ya kuma tabbatar mana da zaman lafiya a kodayaushe. Haka zalika, masu sauraro, tun da fari dai kun ga yadda al'amarin ya kasance tsakanin shugaban ƙasar Chadi da shugaba kuma jagora uban tafiya Jandarme Abdurrahman Tchiani, bayan ziyara ta kwana 2 da shugaban ƙasar Chadin ya kawo, Muhammad Idris Deby Itno. An kammala wannan ziyara cikin aminci, sannan Muhammad Idris Deby Itno ya ɗauki tawagarsa zuwa komawa ƙasarsa, ƙasar Chadi, inda suka tattauna batutuwa da dama domin ci gaban al'ummar Jamhuriyar Nijar da ma al'ummar ƙasar Chadi. Wannan ziyara ce dai ta musamman wacce Muhammad Idris Deby Itno ɗin ya kawo a karo na biyu tun bayan juyin mulki a Jamhuriyar Nijar. To, masu sauraro, za mu so mu ji comment ɗinku, tsokacin ku ko wani rahoto da kuke ɗauke da shi cikin wannan tasha ta mai albarka ta Hausar mu TV, kamar yadda kuke gani. Don nan za mu ce bi salam, a huta lafiya daga tashar Hausar mu TV.